106. ونبهت من زيادتي
A gani ko? Yace na faɗakar daga daɗi na.
على أن بعضهم شرط في الطباق توافق اللفظين فلا يجيء
Cewa ba masu ilimin balaga ya shaɗanta a cikin mudabaka sai lafazin sun yi muwafaka. Dan haka tunda ce su wanda sai sun dace, sai suna da suna ko fi'ili da fi'ili.
فلا يجيء باسم
To dan haka ashe mudabaka ba ta zo cikin suna da fi'ili, baya yiwa.
مع فعل ولا عكسه.
Ba zai zuwa kuma haka na fi'ili da suna ba.
ولا في حقيقة
Wa majazi, kai zo ɗaya hakika ɗaya majazi ba a yi, sai ta zama hakika ko ta zama majazi.
فذلك يحس
Cananka an ki wannan wai wancan wanda aka ce wa irin mai wancan ka'idar ai ko a suna da fi'ili ko harafi da waye.
يحس باسم التكافؤ.
An ke bance ne. Sunansa shi sunansa takafi wancan.
Na'am.
Sunansa kenan wannan ko shine mai ake nufi mai ake ce mudabaka.
على أن بعضهم ذكر أن المطابقة مجردة ليست تحتها كبير أمر.
To abin sai da cewa ba ali ya ambata sai ita mudabaka ita kaɗai dai mudabaka ita kaɗai. Ai babu nan babban lamari a cikin a ce dan kawai an yi mudabaka ba wani abu da zai buge a cikin ta.
فإن قصارى ذلك أن يطابق اللد بالضد.
Cewa mutukar wannan shi ne kawai Kishiya da kishiya karo wannan abu ne kishiya wannan ne in wannan ne ai ba wani abu ba wata gwamnati kuma wata mai zurfi a ciki.
وهو شيء سهل.
A wannan abu ne mai sauƙi wannan.
اللهم إلا أن يترشح
To sai dai sai dai aka masa tarashi aka ƙawata shi abu da wani nau'i badi'i.
بنوع من أنواع البديع
To gashi aka ce mudabaka ce amma ga wani abu na badi'i ya shigo ciki wanda zai tarayya da shi a cikin kyau da ƙaye.
يشاركه في البهجة والرونق قوله تعالى يولج الليل في النهار
Kamar da Allah ya ce sai wai shudun nahara fil laili. Ka gani an kaga wannan ai kaga an yulijin laila fil nahari wa yulijin nahara fil laili. To wannan ai akwai mudabaka amma akwai akasi. Tunda abin da ake ce akasi a balaga abin da ka fita da shi ka dawo da shi. Yulijin laila fil nahari wa yulijin nahara fil laili. Ai abin da ka faɗa sadatul adati adatu sadati. To wannan shine to akasi. To kaga ga mudabaka ga kuma akasi. Aka abu bi kenan haɗu.
ويخرج الحي من الميت.
Sai aka ce wa yulijin hayya min al mayiti
ويخرج الميت من الحي.
Kaga shi kuma yurijul mayita min al hayy. Kaga shi ma wannan abin da aka dawo shi aka komawa cikin sa.
إلا ما
To wannan kada ga mudabaka ila mudabaqatil aqsa.
إلا ما
Wannan shine akasi kenan. Yanzu wannan da ka faɗa da kashi yulijul lana fil nahari wa yulijul nahara fil layli yurijul hayya min al mayit wa yurijul mayita min al hayy. To wannan akwai akasi a ciki.
والتكميل.
To shi kuma wannan ba a wannan ya je yake ba. Abin da ya kamata ya kawo wannan yuhyi wa yumitu. Sai ce wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ai shi wannan domin shi wannan babu huwa ala kulli shay'in qadir a wannan aya ko? To a can inda Allah ya ce yuhyi wa yumitu kaga ga rayawa ga kashewa ba an samu dabaka ba. To sai Allah ya ce huwa ala kulli shay'in qadir. To takmili ne abin da yake takmili ka faɗa abu sai aka ba zai yiwu ba sai a ce zai yiwu. Mukarrin mufarrin mudbir sai ka ce ma'an. To ma'an ɗin nan shi nuna abin zai iya a lokaci da. To dai Allah ya ce shi yasa kamar an ce yiwu mutum sai kamar mutum yana ganin kamar an yakun sai ya ce huwa ala kulli shay'in qadir. To takmilin kenan. Amma ba akan wannan yake ba. Shi shahidin ne wato ina jin ya ɗauki mai nasir.
وكقول إبريل قيسي مكرم مدبر ما غجل مدثار حده سيل من أدو.
Yau ka ga takmilin. Kace wai doki nan mai ɗauki mai zuba gudu mai fuskantowa mai ba da baya Duk a lokaci da kaga sai wani ya ce a ya za a yi a ce ya zuba gudu ya fuskanto ya ba da baya.
مفر مقبل مدبر ma'an.
Aka ce ai duk zai yiwu. Sanda ya zuba gudun kuma ya fuskanto nan ya kallo mu sanda ya ba da baya can su inda ya baro ai duk ya yiwu. To shi amma an nan shine zai shine takmilin.
كجل مدثار حده سيل min adu.
Yace kamar sandararren wani fane ruwa ya kwaɗi zuro da kai daga can sama sirr za ga ruwa ya to da gudu. To haka ba doki yake gudu.
إلا ما إليها
A takmilu ka gani shine takmili cewa ma'an ɗin nan shine takmilin. Kaga ga mudabaka ga takmili.
في قوله معا.
Tunda an ce muqbilin mudbirin kaga ai wannan mudabaka ce ko da wannan ya fuskanto ya ba da baya kuma amma sai ce ma'an ɗin nan. To ma'an din shine takmilin.
المقصود منه قرب الحركة في حالتي الإقبال والإدبار وحالتي والفر والاستطراد
Abun da yake nufi da wannan baitin kusancin motsawa sanda ya fuskanto da sanda ya ba da baya da halin ɗauki da zuba gudu. Akwai istidradi fi tajbihi kuma a zo da tajbihi.
كقول أبي تمام بير الصفاء لا سود السعي في متون نجلاء الشك والريب.
Kamar da abi tamamin Yace bi da sabai fararen kan sakula ne.
لا سود السحائب
Ba bakakin takaddu ba ne wanda jala'u shaki wa riyabi ya yi kokonto da kokonto yake bata ya tabbata a bayan su.
في متونهن
Idan ana so a samu abin da yake tsaya mutum ya bi hanya ya bi daidai to takobi ne ba littafi ba.
Na'am.
Shine abin da ya faɗa ɗin nan. Shine bilis abin da safa'ihi ne la bilis haibi fararen Takobi su ne suke sa yanzu da mutum ya hau sindi, amma ba littafi sai ta kanta baka ji ba, amma takobi yanzu ne zai saka gabanya.
Illamma ilaiha aljinasa.
To a wannan akwai jinasi yanzu na a cikin wannan nan kaga da saboda kaga an ce safa'ihu la sudi, to tsakanin bili da sudi ai wannan shine mudabaka ko, amma cewa safa'ihu da sahaihu ai a can babun jinasi, wannan jinasi ne wanda aka dan juya masa wasu harfa ko jinasi kenan.
Wa qawl al-arrajani.
Da faɗin arrajani shi kuma.
Ta'allaqa bayna al-hajri wal wasl mujati fala arabi fil baqari wala nahabi.
Ka gani ko?
Ta'allaqa.
Mujati.
Mujati.
Gudan zuciya ta yaya taya.
Bayna al-hajri wal wasl
tsakanin kauracewa saduwa da ita wannan matar.
Fala arabi bil hubbi.
Dan haka bana biyan buƙata ta fil a cikin kauracewar da nake mata.
Wala nahabi.
Bana biyan buƙata ta a cikin saduwar da nake da ita. To ai kaga shi wannan fala arabi bil hubbi ya koma hajaru. Wannan fala qaribi wala nahabi shi kuma ya koma wasalu. Kaga lafin wani sharrin kenan.
Illa ma ilaiha allaf.
Wannan sharu kaga nafi wannan sharu ya koma wannan baitin. Kuma sannan cewa hajaru da wasalu su kuma ai su ne mudabaka. Wannan kaurace wannan saduwa ai kishe waɗannan ne ko su ne mudabaka. Kaga mudabaka ga kuma lafi wannan shiru.
Wa qawlil fadili.
Da faɗin fadil.
Dami dama sahi udadahu abadan.
Da har habiban lisa kuriyan nashwanu. Yace dai dama sahi udadihi mai watsakakken so. Dama ya dawama A mutukar dama habiban ya dawama yana har mutukar zamani yana da masoyi saboda mai lisu kuriyan nashwanu, saboda mayan da yake yi shi yasa kullum wannan masoyi na dawaman mai ne na so a tare da shi.
abadad dahari.
To cewa sahi widadihi ɗin nan, to wannan sahi widadihi na isti'ara ce. Dan abin da ake nufi mai watsakakken so, ai an ce watsake wanda bai sha giya ba shi ake nufi, amma ba zancen so ba. To a ɗauko wannan kalma a sa masa isti'ara ce, shi za ka ci sahi widadihi. To kuma tsakanin wannan da sahi da suku da mai maye shi kuma ai wannan kaga alafazan su kuma wannan ai mudabaka ce, domin wannan kishe wannan ne, wannan bai sha giya ba, wannan kuma ya sha.
Illamma ilaiha al-isti'arata.
Ya taro isti'ara shi kuma kaga ga mudabaka ga isti'ara.
Wa qawli nabi hadibin dariya.
Da Ibnu malam Ibnu habibin dariya.
Ya ma'ashar azab anali ma'anan yadhil hukum astadrifuhu la ta'lamu illa bi afabikum wa man tathaqala minkum hafifuhu.
Kaji ko?
Ya ma'ashar ashabi qad anna li ma'anan.
Yace ya ku jama'a sahabbai, Wata ma'ana ya sa ya bujira gare ni.
Yuzilul humqa.
Wanda zai sa zai kusar da wuta.
Fastazrifu.
To ku ga kyauta wannan, ku ga kyansa ba wannan abin da nake ga muku. Ku ga kyansa.
La tahdiru.
Kar ku zo nan illa bi afabikum.
Illa bi
Sai da domin masu huffi.
Wa man tasaqala
Duk wanda ya nauyi samu nauyin kaya a ciki, ku sauke shi. To da ta sakala da hafafa ai kishiyoyi ne ko? Amma ce a hafabikum a zo ana nufin masu hufafin ku, ana nufin jama'a ku. Ai wannan ai kaga kalma ce ta tauriya, ba ana nufin dabbo dokoki a masu mutanen kan dokin ake nufi.
Illamma ilaiha at-tawriya.
Kaga ya taro tauriya a cikin wannan da ya ce bi hafabikum ɗin nan.
Wa lahum ibaqu tardidi.
To wa akwai mudabaka ta tardidi kuma shi ma mudabaka ce amma tardidi ne, wace ce ita?
Kama zakartuhu.
Kamar yadda na ambata.
Min ziyadati.
Daɗi na kan talis.
Wa huwa An turadda awahir al-kalimi.
In baka san shi ba. A dawo da ƙarshen kalma.
Al-mudabiq ala awwalihi.
Mai dashi a dawo da shi akan na farko.
Fa in hala min al-ibaqi.
In ba mudabaka.
Wa huwa raddu al-ajaz ala
Sunan sa raddul ajaz ala hazari. In ko da mudabaka sai a ce to an yi tardidi.
Misaluhu.
Misalin sa.
Qawl al-asha.
Faɗin wani ma'asha da yake cewa.
La yarqaw an-nasu ma'ahu wa in jahadu dul al-hayati wa la yuhuna ma raqaw.
Haka ne shi mutane ba sa gyaran abin da suka raunana.
Wa in jahadu.
Ko sun yi ƙoƙari ba za su ba yanda za a yi a ce su dinke abin da suka raunana ce su gyara shi, ba sa yi.
Dul al-hayati.
Mutukar rayuwa haka suke yi.
Wa la yuhuna ma raqaw.
Amma kuma ba za su kuma gyara abin da suka bata ba kuma. Ba sa rauna kai abin da suka gyara. To ai kaga an ce da la yuhuna la yarfa'un nasu ma hau. Ai an ce ba sa yi ko? Sai kuma ya ce wala yuhuna, ai an dawo da abin da aka faɗa kuma ma raka. To wannan shine dawo da magana kenan, shine wannan ake cewa shi tardidi.
Wa fil ahadisi.
A kaga ga mudabaka da dinkewa da gyarawa da raunanawa, ai kaga ya zo kishiyoyi ne ko? Da abin da aka rauna da abin da aka gyara.
Wa fil ahadisi.
To eh hadisin manzo Allah ma yana da irin wannan.
Kasirun.
Suna da yawa hadisin manzo Allah.
Wa min ad-dibaqi ma yusamma at-tadbija.
Akwai wanda baka ana sai da shi mutadbiji, tadbiji sunansa.
Wa qad zakartuhu min ziyadati.
Shi ma kada ina ne akan talis babu shi.
Wa in masala fi talhisi li ahadi qasmaihi.
Ko da yake a cikin talis ya kawo ɗayan rabe-rabensa, amma bai kawo sunan ba, amma sai kawo muhallin shahidinsa.
Wa huwa an yuta fil madhi aw ghairihi bi alwanin liqazil kinayati aw tawriyati lima bayna al-lawnaini
Shine a zo a cikin yabo ko wani yabo da a zo da launi dan nufin kinaya ko dan tauriya saboda tsakanin launin na biyu, tsakanin abin da ake so da wanda ba faɗa ɗin ba akwai muƙabala.
min at-taqabul Misalu tadbijil kinayati.
Misalin tajbidi na kinaya ce.
Qawla Abi Tarada siyabal mautu humran fama ta laha layl illa wa hiya min suddasin khubri.
Wani Abi Tamamin. Yace tare da siyabal mauti. Ya daura tawafin mutuwa, wato mana ya mutu.
Humran.
Aka ce ja, ma'ana aka ce mutum ya tara tufa jan tufa, sai to ma'ana sai ya mutu kenan.
Fama ata laha al-lailu.
Amma dare bai zo masa ba.
Illa wa hiya min sundusin khubri.
Sai yana cikin tufafi mai kore, yana aljanna kuma. Can jan tufafi yana nufin wuta kenan, nan kuma koren yana nufin aljanna.
Zakara al-humrata.
Ya ambaci ja.
Wal hubrata.
Da kore.
Wa kanna.
Yayi kinaya da Shi ne wanda da na farkon da ya ce ya raya tufafin na mutuwa.
bil awwali. Anil qatli.
Kisa yake nufi wai.
Wa bil sani.
Na biyu kuma ko tufafi kore.
Anil jannati.
Shi kuma ya shiga aljanna.
Wa hadisu.
Da hadisin manzon Allah.
Ma min abdin.
Babu daga bawa.
Yamutu.
Ya mutu.
Fa yatruku safra.
Ya bar mai fatsi.
Aw bayda.
Ko mai fari, wato dinari ko azurfa.
Illa ja'ala Allahu lahu bi kulli qiratin minha safatan min nar.
Sai ƙwallo ya sa masa, inda ya ba su wanda bai bi haƙƙin su ba, sai ya sa masa wani yanki na wuta. To wannan cewa baila da sabara ɗin nan, ai kaga tauriya ce.
Rawahu Ahmadu.
Abin da ne rawaito.
Wa misalu sani.
Misali na biyu.
Qawl Hariri.
Faɗin Hariri.
Fa muzgibarra al-aish al-ahbaru.
Tunda abinci mai kore yayi kura kura.
Wa zuwar al-mahbub al-asfar.
Abun so mai fatsi ya ba da baya shine dinari.
Iswadda yawmi al-abyad.
Sai wuri na mai fari yayi baki.
Wa biyara fawji al-aswadu.
Kawon kai na mai baki yayi fari.
Hatta rasali al-adu al-azraq.
Har maki mai jan ido ya zama yana tausaya mun. Ka san abu ya kai maki ma ya zama yana jin tausayin ka. To bala'i ya kai kenan. Sai da na kai wannan.
Fa ya habbaza al-maut al-ahmaru.
To tunda ya kai wannan hadi, ina ma mutuwa mai ja ta zo. Kaga kowanne sai aka hada shi da launi. Mahabubul asfaru. Ka gani?
Fal ma'ana Fal ma'ana al-qarib.
Aka ce wannan kuma gashi na ma. To ma'ana ta kusa.
Lil mahbub al-asfari.
al-asfar ai al-insani ne.
Huwa al-insanu.
Mutum ake nufi alamu mai farin jiki.
Allazi bihi sufratan.
Wanda yake da fatsi a jikinsa shi ake nufi.
Wal ba'idu.
Amma ma'anarsa ta nesa.
Huwa zahabu.
Shi ne dinare kuma shi ne manufar.
Wa huwa al-murad.
Shi kuma ake nufi a nan.
Fa yakunu tawriyatan.
Kan tauriya kenan ake nufi. Tunda abin da ake tauriya kawo yana da ma'anar nesa da na kusa, amma ka zama ma'anar ta nesa kake nufi ba ta kusan ba. Shi ne tauriya ai.
Wa qaribun minhu qawli fi ihda maqamati.
Idan mukami na ka irin wannan shi ma.
Wa qamna zalika al-yawma.
Muka zauna a cikin wannan wunin.
Al-abyara.
Mai fari.
Namrahu.
Muna munshadi.
Fi rawl al-ahbari.
A cikin dausayi mai kore.
Wa nasbahu.
Muna ninkaya.
Fil ma'il asmari.
A cikin ruwa mai ja.
Ala ragamil aduwil azraqi.
A bisa dirza hancin maki mai jan ido.
Ila an garaba al-kawkabul asfaru.
Ai zuwa tauraro mai fari ya buya.
Wa aqbala shafaqul ahmaru.
A shafaki mai ja ya shi ma ya fuskanto.
Fa habara al-aswadani.
Sai bakaƙen nan biyu suka zo.
Wabtaraqna.
Muka rabu.
Wajtama al-farqadani.
Tauraron guda biyu suka gamu. To shi ba kaga ai kuma tauriyan ne.
Sauyi Allah subhanahu wa ta'ala ya kara yarda da shi. Yau muna gurratu jima'a saniya, hijira 1444, daidai da 25 ga watan 12, miladiya 2022. Muka kalli tare da sauraron karatun Mukhtasar Khalil a zamanmu na 116 a dauri na biyu a saukar Mukhtasar Khalil, inda Malam Tijani Khalifa Sani Mai Hula ya ja baki, Shehu Ibrahim Shehu Mai Hula ya fassara dalla-dalla kamar yadda aka ji ake gani. Kuma musamman yau mun ji hukunce-hukunce a cikin karatunmu na Muktasar, mun ji a hakamu sukuna lil mu'tadda, hukunce-hukuncen mazaunan wacce take idda da nau'o'insu da aka faɗa gaba ɗaya. Sannan abu na biyu, mun ji a hakamun nafaƙa da a cikin wannan karatu namu, wato hukuncin ciyarwa ga wacce ainihin take idda ɗin. Na uku muka ji a hakamul istibra, wanda sabon babi ne, hukunce-hukuncen istibra'i na ya ko ainihin wata ainihin wato take ba ya ba, da sauran da abubuwa da suke cikin nan. Mun ji ce ya yi bayani dalla-dalla, Allah ya saka da alkhairi. Sannan ɓangaren balaga mun shiga ainihin wato ci gaba magana akan almutabaqa, wanda aka fara shi makon da ya wuce, wanda mun ji abubuwa da yawa a ciki ainihin na mutabaka ɗin nan. Mun ji ainihin abin da ya shafi safa'i da kuma sahaib, mun ji ainihin allaf wan nashr, mun ji at-tardid, mun ji at-tadbir, Mun ji tarwiya da makamantan abubuwa da muka ji a ciki, wanda duk nau'o'i ne na balaga wanda suke ƙawata zance. Musamman Imam Suyuti ya gaya mana bayan abubuwa, kuma yana kawo mana da nassosi daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama domin abubuwa su fita sosai. Sai Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara lafiya, ya ja kwana.
Amin.
Shehu kuma Allah ya masa rahama, ya ƙara raya waɗannan gidaje.
Amin.
Allah ya bayar da magada masu yawa a wannan zawiya da sauran irinsu irinsu baki ɗaya.
Amin.
Da albarkar Alƙur'ani, albarkar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ƙara wa halifa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya. Wannan ƙarfafa gwiwa irin nasu, Allah subhanahu wataala ya sa a gaji wannan harka.
Amin.
Allah ya sa a gaji wannan hali. Allah ya sa a gaji wannan hali. Yan uwa, a cigaba da sauraron mu a karatuka masu zuwa insha Allah, domin ganin ci gaban wasu karatukan da wasu ma wasu littafin. Allah ya yarda, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya ba mu nutsuwa, ya ba mu kwanciyar hankali a ƙasar mu domin albarkar shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Fatiha da salatul Fatiha.
Amin.
Amin. Alhamdulillah.